Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Auren lantana, auren lantana, wace ce lantana, wace ce lantana, wace ce lantana? Asha, lantana ashe ‘yar kutare ce, ashe lantana ashe amalala ce, ashe lantana kullum fitsarin kwance, ashe lantana ya bi ta sun lalace, ashe lantana ba ta iya girki ba, ashe lantana ya auri lantana, auren lantana, auren lantana, ya auri lantana, ba domin Allah ba, ba zai ci riba ba. Auren lantana ya kori iyalinsa domin lantana, auren lantana, auren lantana.
Yakwa. Sarkin gida? Ina gajiya? Lafiya lau. Madalla.
Za a fita?
A'a, ba fita ne. A ɗauka ne muna da baki ko?
Eh, akwai baki.
To suwaye?
Azukan 'yan mata.
Yawwa. Yawwa.
Da wani rinƙimi mun gwamjeji irin keke.
Gwamjeji irin keke. To kun caje shi ce ko?
Eh, da ƙwallo dai zo.
Kwalla?
Eh, amma fa kaji ne da yake sayarwa. Suka kare.
Allah.
Eh, iya kwanan ne.
Allah sarki. Kun lura da shi dai ba.
Sosai makwa.
To shigo. Eh, shigo da su. Shigo da su. Ku dinga buɗe idanuwanku. To Allah. Da Allah ku dinga buɗe idanuwanku. Shi aiki irin naku aiki ne da yake buƙatar tunani mai tsarka. Kun san makiya suna neman su turmushe ni. In ba kuna yawa. Yawa yawa, sannu ku dai, sannu ku ƴan mata. Eh, lafiya lau. Madalla. In ce ko lafiya dai.
Lafiya kenan Alhaji.
To me ya faru?
Wallahi zuwa muka ka taimaka mana akwai wata ƙawarmu da za a yi bikinta.
Eh.
To kuma manya-manyan baƙi za su halarci wannan taro.
Eh.
To Alhaji an fitar da anko kusan kala 5.
Eh.
Mu kuma ko dai ba mu ɗauka ba shine muka zo kusa da
A kai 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 a kai kakkai mu hauka. Ya a gidan uwansu nan ne gidan uwansu ai. A duke ta kyawawan kyawawan yara kamar wannan in ba ba su kuɗin anko me za a yi musu? A kun yi sa'a ban fita ba. Nawa ne kuɗin?
500,000 ne Alhaji.
To 100,000. Kai!
Zai ba ku 500,000.
Kaga? Zan daki bakinka. Ah! Ku yi haƙuri. Zan ba ku miliyan saboda siyan irin ɗan kamfanin da ake ɗaurawa tsayawa iya nan kwakwa saboda an je gurin fati a dinga rawa. Eh, Allah kuwa. Kai, kai ba. Me? Kun ga ku shiga ciki. In kun shiga ciki akwai firinji, ku buɗe akwai lemo mai sanyi.
Ku ɗiba. Ku sha. Me?
Dama Alhaji na zo ne ka taimaka min kamar yadda ka saba taimaka wa mutane. Wallahi yau kwana na kwana biyu ni da iyali na ko tsaba mu sa a bakin mu ba Alhaji.
Ai ka kwantar da hankalinka. Ai ana baka buhu in aka ce ɗauko ni da rabi ma zan haɗo ka maka. Insha Allah ni zan maka da.
To je ka ɗauka bashi. Na je ka ɗauka bashi naka ne. Dama na ga buhunhuna na suna yin ƙar. Yadda aka yi da hannunka ciki.
A'a wallahi ko kara ko mallaka.
Yanzu kai bawan Allah, Allah gashi nan Allah ya yanka ka da raha gandal da kai. Ka je ka shiga kasuwa wajen lodi ko to abin da ka shiga kan aljihu mana.
Alhaji ba ni da yadda zan yi ne don girman Allah ka taimaka.
Kai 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 kar ka mike ne, mike ne, mike ne san ban gari mike ne.
Haka fa yake.
Ina gani kuma ai.
Kuma ba fa lusari ba ne.
Aiwa wannan ya wuce kana neman lusari ka samu wannan aka yanke takarda.
Ko?
A je ka wajen Allah. Idan ban sa san da ke ka ba shege nake. Yanzu nan sai in ma ihun barawo in ce daga can kake wallahi. A wasu abin da ka lulluɓo ka daina rabarsa. A har ka je ko na bai bullo ka je dam rabin ka iyo nan rabin ka iyo waje a dinga wannan korin sarkin gida ne, wannan haɓar sarkin gida ne. Allah take a yau wato to bare bare. Amma da ke jaka.
Wannan wani irin mutuwar zuciya ne?
Amma ke jakan lahira ce ke.
Eh, wannan wani irin mutuwar zuciya ne?
Jakan lahira ta kai ke jakan lahira.
Da Allah gafara can. In ban da mutuwar zuciya, namiji da baccin rana? Rana tsage-tsage ka zo ka kwanta kai ta sharɓan bacci, ka bar gida ba abinci, ko ƙwayan masara babu a gidan nan, kai ka zo ka kwanta ka baje da rana tsage-tsage ka kwanta. Me wannan in ba mutuwar zuciya ba? Ko ni mace ba zan baccin rana ba, bare kai ƙato gabjeje da kai.
Amma da gaskiya Allah ya san bai miki ba. Wallahi Allah ya
Ai Allah ya san ka ba za ka bi ni ba. Bari in gaya maka, ni dai kawai ka tashi yanzu ka ban kuɗin ci.
na kin baki kuɗin ce wannan in ni za ki ɗauka ki siyar ki ɗauka ki siyar. Ke ba gane ba na mutunci ba.
Aikin dai kenan, kullun a babu, kullun a babu, kai babu a kanka ta ƙare. Kaga in za ka tashi ka nema ka nema, don ni na gaji da ciyar da katon banza a gidan nan.
Ke ka baki na mishi ke zage ni. Ba da mutunci. Ko ban tsara sun.
To ai ni ma ba mutuncin ne da ni ba.
Sau shida ina marin wana.
Ha? Aikin banza.
Sau shida ina marin wana.
Aikin banza.
Ina ga miki.
Wannan matsalar ka ce, ka je ka tari ƙato gabjeje sa'an ka kamare shi mana, in baka ci na jaki ba.
Sau shida ina marin.
Kaga, ni ma fa ba mutuncin ne da ni ba.
Shida! Ina gabzawa babban uwan mari. To ki hankali. To kaji abin da ya kani abokina. Ina cikin matsala sosai. Wallahi Talatuwa ta raina ni kwata-kwata. A? Wai abokina. Abokina. Ne maka bayani. Ka kura wa'annan masu rawa tsirara ido. Dan Allah ka saurare ka ji.
A wace magana kake?
Eh.
Ai ni kallon wa'annan mutanen ne ya fi muhimmanci a gurinka.
A. Ya fi muhimmanci.
A ne ya fi muhimmanci. Allah tubo yaushe mutum yana saurara wannan lusarancin naka da shirmanka. A ba da Allah.
Haka ba. To amma da ka bari mu zauna ai ba da shawara yaya za a daddare. Ya zan kullu wa Talatu yadda za a yi maganin al'amarin. Kai!
Shawarar me za a baka?
Shawarar yadda zan gyara zamana da ita.
Ai duk abin da kake magana ta bawa ta fi ka gaskiya. Bari in gaya ma, ta bawa ta fi ka gaskiya. Kai lusari ne. Baka iya komai ba. Kai baka sana'a, baka neman da zaka ci abinci, baka neman da zaka ka tsira da mutunci ka matsayin ka na ka aje yan mutane. Ai ta fi ka gaskiya.
Haka ne. Na yi talauci, talauci, talauci. Abin da ya fi talauci wulaƙanci a duniya. Shi ya jawo kake gaya min wannan har ke kuma na kace mun dosa.
To me ka talauci a ciki? Ko me kawo magana wani abu na? Ai ba wani magana nake gaya maka ba. Gaskiya nake gaya maka.
To amma abin da ya dace ka zauna mai shawara yaya za a gane, amma har ni kake duba. Ba shi kenan.
To tsaya, to na ji. Yanzu abin da nake so ka gane.
In dai magana shawara ce, ni shawara zan baka.
Eh. Eh.
Sana'a za ka je ka nema mutala. Kai zaman banzan ka yayi yawa. Ga lusaranci ga shirme, ka tsaya ka nemi sana'a ko kankanta sana'a in kana yi, ka wuce abin nan a daina ka.
To ai ta bawa ce wato halin da sai ta. Kaga yanzu kai ka more wallahi tallahi abokina. Kana zaune cikin rufin asiri matar ka kwadas kwadas. Wallahi da kayan girki a ɗiba har da nama.
Ai baka sani ba, auren soyayya kenan.
Eh.
Eh, auren soyayya kenan wato ai sa'a ne.
Eh.
Kai ma kana sana babanta da bisa gidan nan.
Eh.
Ka manta?
Eh, ƙwarai kuwa.
Babanta ne isai gidan nan da aka ƙawata gidan yadda ya kamata.
Ya baka.
Ya yo gidana ne? Gidanta ne.
Eh, eh.
Gidanta ne.
Eh.
Kuma sannan da kake gani kullum in gaya maka sai na ci zakaru.
Allah sarki, eh. Ai na gani.
Ka san babanta gidan gona gare shi.
Wato kai a cikin lusaran ma na ƙarshe ne kai.
Ah.
A ce wai matarka gidanta a cikin kuke aure.
To.
Haka ke wani ɗaga ƙirji.
Ah, to a aurenta ba nake da duro muke yi.
To in gobe da kuwa ɗaki za a baka nan?
Mu rabu? Ina mu rabu?
Eh.
Ba ku ce ni? Ai ka auri mace da gida irin wannan ana yi maka abubuwan da suka kamata. Ana kawo kayan alatu, ana taimako, ana kuma ka saki ku rabu. Hauka kake kai?
Ƙwarai kuwa. Ai ni ta bawan gaya ma gaskiya ba miya da nama.
Ba wa mala.
Shi kan je ba ta yi ta miya da wani susuwan gaya ma ina tauna ina kasan ina tauna fulogi. Na inda ka san ko furi ma ta samu ta yi da su oho.
To. Aha, ba aka ma miya da burilo ba sai ya ka sun kale ba.
To ai ga baka ji tun nan ake jin raka ta ta ojiyawa raka ta raka ta.
Kashin ne. Bari ka ji.
Eh.
Ita zalai yanzu.
Eh.
Zakaru ne yanzu nan aka kawo, kasan na gaya maka kannanta suka zo.
Eh.
Sai suka ga ai aka ce ai ba kaji. A gaya uban aka aiko da zakaru. Yanzu ma abincin da za mu ci da zakaru a ciki.
A ba kwa rabu ba.
Eh, a ha dan bai kalli bai da nake ba.
Na gani.
To kuma kawai shikenan sai kuma mu rabu ma ku ci ne.
Wallahi ba kwa rabu ba.
Hato, Allahu akbar.
Ko fuloki ne ma ta mai ko fuloki ne ma ta mai da shi.
Allah ka mu agaji.
Ina
Bar ta kawo bar ta.
A koda yaushe idan na yi sallah, ina ƙara yi wa Allah godiya da ya azurta ni da soyayyarka, kuma a matsayin mijin da zan aura. Amir, tunaninka da hankalinka da kuma ibadanka shi yake daɗa sace min zuciya zuwa gare ka.
Sadiya, na gode da wa'annan yabo da na samu daga gare ki. Hakika iyayenki sun yi ƙoƙari wurin baki tarbiyya da kula da ke. Kuma idan ki baki manta ba, ke karan kanki ba a barki a baya ba wurin kula da ibada. Ina ma a ce ni ma na tashi a gaban nawa iyayen na samu irin wannan kulawar taki.
Amir kenan. Ai Allah da yadda ya tsara rayuwar kowa. Wani sai ka ga ya tashi cikin jin daɗi a gaban iyayensa, wani kuma sai ka ga ba haka ba. Kai ka yi wa Allah godiya da ka tashi ba tare da iyayenka ba kuma ka sami ingantaccen tarbiyya.
Wannan maganan haka ne. Abu ɗaya da Allah ya rige ni da shi shine kuɗi. Da a ce ni wani mai arziki ne ko kuma ɗan wani attajiri, da kin ji daɗi, Sadiya. Domin kuwa da zan wadata ki da abubuwa na more rayuwa iri daban-daban.
Duk da haka dai, ni ina yi wa Allah godiya da ya azurta ni da soyayyarka. Kuma Amir, ina son ka sani, daga yau idan muna tare da kai ba na son kana min maganar abin duniya. Saboda wallahi da za a tara.
Kai zalla gafara nan. An gaya maka me yafi kuɗi yanzu a duniya? Ba abin da yafi kuɗi. Bari in gaya maka gaskiya. Wallahi ba abin da yafi kuɗi. Ke. Ban hana ki tsaya da wannan ɗan yarinya ɗan mara mutuncin ba. Ban hana ki tsayawa da shi ba. Ki rasa wanda za ki tsaya sai wannan ɗan matsayata mai riga ɗaya.
Haba, me yasa kake haka? Wannan bawan Allah yana ganin mutuncinka, amma kullum sai kaskantar da kanka ke a wajen.
Ya daina ganin mutuncin nawa. Ya daina ganin mutuncin nawa. In na sake ganin ki da shi ya tsaye, to ki tabbata kin taho da ruwan da in na sumar da ke za a ɗauka a tashe ki, a tashe ki, a tashe ki da shi. In ko na zo nan ba ruwa a kusa da dan in sumar da ke, to kin tafi kenan. Wuce ko sa gaba. Mace. Ciki, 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 ciki. Mace.
Wai kai a garin 'yan iska ina ce ungo? A garin marasa mutunci ina ce ungo? Da baka da mutunci kullum na ja ma kunne ka rabu da tsayawa da yarinyar nan, amma da yake maye ne kai kaki saboda ka sai da zuciya ka da zuciya ka kariya ɗauke.
Yaya Murtala, ina so ka sani soyayya ne haɗa ni da Sadiya, kuma kai baka isa ka raba mu da ita.
Eh. A ba ni na haife ta ba, amma dai ni ubanta ne, a matsayin ubanta nake. In kai mara mutunci ne, ni ma mara mutunci ne. Tsakanin Ibedi da Matuwaf, iskancin da ya nan gangaren na gaya ma ya fi ya ƙirga.
Allah ya wuci zuciyarka ya Murtala.
Kuma dai wannan gurin, wannan gurin, wannan gurin. Gafara, gafara, gafara. Yawwa, yawwa.
Me gida, me kake nufi? Ka ɗauko wannan sandan.
Eh, marmashi ta zan yi.
Ka dake ta da wannan sandan ta ce?
Ƙwarai. Yawa ba kuma ka da wannan ba. Yarinya kyakkyawa yarinya, Allah ya miki kindiri. Ruri da shi za ta soyayya. Sha sha sha.
Murtala, kana bani ba mamaki. Al'amuranka suna bani mamaki.
Eh.
Wai duma ne yake zagin maɗaci.
Eh. Au. Wato.
Dakata ka je.
Eh.
Ita wannan ba ƙaramar yarinya ba ce.
Eh.
Ta san abin da take so, kuma dole mu zaɓe ta mu batta ta zaɓi wanda take so ta aura.
Eh, to bari ga miki, mu ne iyayenta, mu muka ko da ban haifi ta ba dai a matsayin ubanta nake. Dole ki bari mu za mu zaɓa mata namiji wanda zai zama kyakkyawa, wanda zai zama abun ƙaruwa, wanda in muka zo muka ɗan raɓe shi mu ma za mu dinga ɗan tatsar wani abu.
Yanzu na fahimci me kake nufi.
Eh.
Yanzu na gane inda ka dosa.
Eh.
So kake kai auren jari da ita. Sadiya kuwa in dai ina raye a gidan nan, ina raye a duniyan nan, sai ta auri wanda take so.
Ah, ke kina sakin nan cewa kin fi ni hankali kenan kuma me? Ye?
Kwarai kuwa.
To.
Kai ma ka san haka.
To ina tabbatar miki.
Ƙanwata ce.
Au to kina nan cewa Sadiya kenan ba ita ba ban na haife ta ba.
Kwarai Kwarai kuwa, Sadiya ƙanwata ce in dai a wannan lamarin ne.
Ne ba kanwace a gurna ba kuma. Au.
Wallahi gwagwamarka wannan bawan Allah ya takura mu. Kwata-kwata baya ƙaunar soyayya ta da Sadiya. Wannan shine dalilin da ya sa ma yanzu ne yanke hukuncin in ƙyale soyayyar nan na huta.
Kar ka yi haka. Idan ka yi haka za ka jefa ta a cikin damuwa, saboda ka san yadda take son ka.
To gogo, me amfanin wannan san da take mu? Tunda shi mijin yayanta baya ƙauna na. Kar ki manta fa shine waliyin da zai ban aurenta. Idan bai yadda ba bayan da za a yi in aure ta, burin na ba zai cika ba.
A gaskiya Murtala bahagon mutum ne, kuma sannan mutum ne mai son duniya tun yana ƙaramin yaro. Kuma duk wannan ƙiyayya da kaga yana nuna maka ba wani abu ba ne don ba ka ɗaukar kuɗi kana bashi, ba ka miƙa mishi hannu, ba ka mishi hasafi, shi ya sa kaga ya tsane ka.
Ai kuwa ya ɗora ma kansa wahala tun da ya ɗauki son duniya ya sa a zuciyar shi. Kuma ni a nuna ba zai samu komai ba don kuwa nema nema nake.
To ni dai abin da zan gaya maka, in dai kana so ka auri Sadiya, to dole fa sai ka dinga mishi fa kyauta, kana bashi kuɗi. To shine zaka ga duk son duniya ya ɗauka ya ɗora maka, kuma zai yadda ya baka ita.
Tabɗi gogo, ai ko sai dai in ke zaki ban kuɗi in bashi, amma ni kuɗi na ya Murtala ba zai ci ba.
Bude mu.
To ai ba zai wuce tuwo da miyar kuka ba.
Kai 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 kai. Allah Allah Allah. Haba. Gidan Allah. Har abada wannan Wannan dai kullum dai ko a prison a ba su wannan ba gajiya da ce to sai ka ce iska.
To yaya ba abin da ake da shi za a yi amfani da shi ba? To da ka san irin wahalan da aka yi aka samo kuɗin da aka maka wannan abinci da shi kai kici, wallahi da karɓewa za ka yi ka ce ka gode ba tare da kai kowane ƙorafi ba.
Dai ni dai ya ba wani da ban ci wannan kwakwa.
A'a a'a, Allah ya baka haƙuri. Ni ba baƙon zafi bace ba, kar ka ci.
Gintsa bacci.
Ba cikin ka ba ne ba. San wahalan da na yi cikina ne?
Ranki da ita kuma nake yi. Wai menene aka ni gaban ki?
Bawan Allah, ba wai an kawo ka nan don a cutata maka ba ne.
To.
An kawo ka ne gaban gimbiyar sarki saboda ita ke son ganin ka.
To ranki ne.
Malam, ban kira ka a kawo min kai nan don na cutar da kai.
Eh.
Mu 'yan gidan sarauta ba mu cutar da mutum.
Wannan haka yake ranki daɗe.
Ni suna na Gimbiya Zubaina.
Eh.
Mahaifina ya umarce ni in fitar da mijin aure.
Eh.
Shi yasa kaga duk samarin garin nan suke bina. Amma ni a ra'ayina ina son namiji mai barkwanci da ban dariya.
Eh.
Ƙawayena da na musu magana sai suka bani shawaran magananka.
Eh.
Shi yasa na kirawo ka. Ka amince?
Wallahi na amince ranki daɗe.
To alhamdulillah.
To kuma abin da ke tunani. To wallahi.
Ka fi rediyo ƙara, ba shi labarin gidan sarauta.
Za ki gama lafiya.
Haka yake da kai ake.
Gimbiya 'yar sarki, garanti trust na masu aikin kyauta.
Da kai ake. Haka take.
Kowa ya alkawari da ke je ya ci bashi.
Ka faɗi gaskiya.
A yau da safe muka samu rahoton cewar a wannan masarauta mai ɗimbin alkhairi, wato ta ba mu labarin cewar nan ba da daɗewa ba, duk wani wanda yake jin gidajen rediyon wannan masarauta, to za a gina masa gidan rediyo a ƙofar gidansa ba tare da ɓata lokaci ba. Mun samu rahoton cewar nan ba da daɗewa ba, a yau da safe ne muke ɗauke da rahoton cewar wani direba ya ɗauko lodi daga Maiduguri zuwa Legas, ya zo garin nan ta Zaria, hannun kiliya mota ta gillewa direban kai, fasinja ba su gani ba sai da aka je Ibadan. Sannan ma'aikata suka ce ina direba, direba yana gaba, ana duba aka ga direba ba kai. Tun daga Ibadan aka biyo sawun kan, ana zuwa gadan nan ta Zaria sai aka ga kan ya sha shayi yana busa sigari akan teburin mai shayi.
Wallahi kin biya. Kin biya ya sarki, zan aure ki. Allah na yi alkawari. Wallahi na yi alkawari. Eh, zan aure ki. Allah wallahi. Na yi alkawari zan aure ki Allah. Eh, na yi alkawari.
Me zan gani haka? Ikon Allah, ikon gaske.
Aure, aure zan aure ki.
Murtala? Murtala?
Zan fa aure na.
Murtala? Wai wannan sambatin da kake na meye, wai kuma wace ce zaka aura? Kana zan aure ki, zan aure ki, kai da wa?
Me ki da miki ne? Har na faɗa mutum yana bacci, yana cikin bacci mai daɗi ki zo ki katse mun hanzari.
Kaga, to zan baka shawara. Gara ka tashi ka tafi asibitin mahaukata a duba kwakwalwanka, domin na tabbata kwakwalwanka yanzu ta fara taɓuwa. Abubuwa kullum sai daɗa ƙaruwa suke, abubuwa duk sun taɓarɓare sun canja.
Samun matsala tun nan tare da mai baƙin ƙashi. Eh, mai baƙin ƙashi, eh, na damu dama da wannan san da gwada nuna.
Gaskiya ne, to ai sai ka ɗau mataki.
Aka ayo Allah. Bari abin da nake tunani ya tabbata. Mugun duka zan muke muke wasa man ku riƙe gidan nan fata fata.
Ai huta roro, ɗan matsiyaci ya mutu ran suna, ta ce huta roro. To na sama ma me ya ci bare jefo mani?
A ya sha inuwa ne ko?
Yo kana zaka karo kishiya? Yo ni kaina na gidan ya ka kare da ni bare wacce zaka kawo. Ai ni ka hutar da ni, domin ni inda ka ganni nan na huta da ciyar da katon banza. Na huta da ciyar da gardi. Kullum sai dai ni in fita in nemo in kawo maka, kai kana ɗaki kana kwance ka bi lafiyan gado, in dafo in miƙo maka ka ci ka kwanta. To ai na huta. Dala da angala gafara can. Namijin hotiho.
Wannan mutunci.
Ni ma ba shi gare ni ba.
A sabon gari ɗaki na shida. A IBD. To alaga fita boka kaji irin abu da.
A ina?
A ina kuma?
Kar ku kashe su.
Iye?
Ku bar su da ransu. Jinin kawai za ku kawo mana.
Suwaye? Suwaye kenan? Mutanen ne ko?
Sunanka Murtala ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Tabbas aljanu sun shaida mana mafarkin da kai Gaskiya ne. Aljanu sun sanar da mu za ka auri 'yar sarki.
Ye?
A ba zan iya ce ma ga inda take ba, amma hasashe ya nuna cikin garin nan za ku haɗu da ita. Kuma haɗuwanku da ita alheri ne, amma idan ka bi sharuɗa, domin za ta zo maka da matsaloli kala daban-daban daban-daban.
To, algaba ta boka, ka ce matsaloli. Wani irin matsaloli ake tunanin za ta zo da su?
A aljanu ba su sanar da ni ba, amma a lamarin naku akwai matsaloli daban-daban mai ƙarfin gaske.
Eh, to amma duk da haka algaba ta boka, ba wani taimako da za a iya mun a tallafa, a taimaka mun?
Idan ka nemi a taimake ka, sai a taimake ka.
Eh, to algaba ta malam, ni tun da dai Allah ya sa na zo, ba sai ni dai a taimaka mun, ba ni da komai, ban ajiye komai ba. Kai a cikin yan uwana ma ba mutunci na suke gare tunda ba ni da kuɗi, amma duk da haka a tallafa a taimaka mun.
Kar ka damu, komai ya zo ƙarshe idan har kai nasarar mallakar wannan gimbiyar. Kaga wannan kullum maganin? Idan dare ya raba biyu, za ka ɗauko turmi, ka tabbata ka ajiye shi a tsakar gida. Ka zuba maganin a turmi, sai ka zuba ruwa, sai ka yi wanka da shi. Ka tabbata babu wanda ya ganka. Idan wani ya ganka, maganin nan ya lalace. Sharaɗi na biyu, da zaran ka yi wankan nan, kar ka yi kowa magana sai gari ya waye. Mace na farko da za ta yi ma magana, kar ka ansa. Mace na biyu in ta ma, kar ka ansa. Mace na uku da za ka haɗu da ita, idan ta yi ma magana za ka ansa, saboda arzikinka yana jikinta.
Algaba ta boka, in dai wannan ne ai mai sauƙi ne, ba mutumin da zan yadda ya gani.
Ka ji sharaɗin da na gaya ma dai ko?
An gama, an gama.
Gashi nan.
To. Dika ɗin dan dan ɗin dan dika ɗin dan dan ɗin. Zundumin mota zundumin ya mota ciki. In kuma na yin kuɗi. To hauka ma ake yi. Zan yi kuɗi ma in zauna da ke. Ladan noma hauka ake yi. Sha sha sha.
Murtala, lafiya? Ko sauro ne ya cije ka? A'a. Me ya faru? Murtala? Lafiya? Jama'a! Jama'a! Me lafiyanka? Me ya fa? Jama'a! Na shiga uku. Ko ka haukace ne?
Me jama'a, ku taimaka min, na shiga uku. Inna lillahi.
Yaya. A'a, tsaya, ina za ka je? Ka san dai baka da lafiya, yanzu ka shiga ciki ka zauna. Anti Lantana ta tafi ta samo maka magani. Kaga. To gaskiya ni dai ba zan bari ka fita ba, ka dai san baka da lafiya, jiya da dare sai da kai gamu. Kada. Eh? La ilaha illallah. Yaya, kaga dai alhamdulillah.
Ya.
Kin ga wanda da kuka dawo Anti Lantana, kiga tun da zai ce zai fita na ce zan hana shi, shine yake wannan abu.
Subhanallah.
Abin garuwa yayi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina? Gafara shi.
Ai wannan ma da sauƙi. Jiya fa da daddare tuɓewa yayi yana ƙoƙarin cire wando sai da na riƙe shi yana ƙoƙarin fitowa tsirara.
Inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kaga. A'a, tsaya kai, tsaya tukuna, tsaya, tambaya ka zan yi, tsaya. Ke tsaya, tambaya ka zan yi. Abin da ke so zai tukuna, tsaya ke. Wai me ya faru ne abokina? Subhanallah. To ko shaye-shaye ne da ya je ya juya masa ƙwaƙwalwa.
Shaye-shaye?
Yi mana.
Bai shan kome.
Ba.
Ko sigari bai sha.
To, abokina kaga. Ya haƙuri, gaya min abin da ya faru menene?
Na shiga uku.
A to na fahimta, tsaya duk kwata da haka kina ji na? Ni da abin da nake zato abokina talaucin da ya same shi ne. Shine isa shi kuma gaba ɗaya ya samu.
Rike shi, riƙe shi, riƙe shi! Wayo, riƙe shi! Bi shi, zo ki bi shi.
Ya ma kaɗan? To nawa kake so? Gashi. Kai magana, nawa kake so in baka? Ya kai shiru.
Mai gida? Wani me ya faru ne? Garin yaya haka ta faru?
Ice labor kawai. Wato ban taɓa sanin Murtala iya da shegen ƙarfi ba sai da ya mun wannan ɗan banzan dukan tukuna. Gaba ɗaya in gaya miki sai kawai da ji duhu na faɗi.
Kai dai mai gida, ka faɗa min gaskiya.
To me abin dariya kuwa ciki?
Ko dai wani ƙaton ka je ka tara maka ɗan karan duka ka dawo gida zaka ce wani Murtala.
Ba maganar wani ƙato ba ne, Murtala ne. Ni dai ban san yadda aka yi ba. Kawai daga magana nan nan ya samu gaya miki. Sai ki da dariya take.
Kaga, ka dai yi haƙuri dariyar nan da na maka. Amma ni fa kwata-kwata ban yarda da maganar nan da kake gaya min ba. Abin mamaki a nan shine, a da kake gaya min cewa fa Murtala kai kake mai duka kuna yara. Sai yanzu kuma ka ce min wai Murtala maka duka, garin yaya?
To shirin aljanu ne. Aljanu ba ya fi ƙarfin kowa ba. A?
Ah.
Ni dai kawai kin ɗauke ni makaryaci.
To Allah ya tsawake. Ni dai sai dai taya ka da addu'a domin ka ki gaya min gaskiya abin da ya faru.
Salamu alaikum. Malam, da Allah tambaya nake gidan mai unguwa.
Allah. Sannu. Ko dai kurma ne. Malam. Gashi dai kamar mutum a cikin riga, ashe mahaukaci ne.
Wai na wuce anguwa a dinga cewa ni ne mai fitsarin kwance. Na yi fitsarin kwancen an yi yin. Ina ilaihi raji'un. Me da ka gani da ka ruɗe ka fara yin salati kaman ka ga annoba.
A to baiwa Allah, zaki hana salati ne? Zaki hana halala? Zaki hana zikiri?
Ban hana ba, ina zaton da ni kake yi. Wallahi da ni kake da kaga tashin hankali, dan ni a unguwan nan bani da mutunci.
A to tashin hankali tun nan da haɗu da ke ai na ga tashin hankali duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina da da ni kake yi wallahi yaro.
Ta biyu ne kyau. Amma ta uku inda ka san alkaki la ilaha illa.
Wai ba za ka tafi ka tsaya sai kallo na kake yi.
Na kalle ki. Na kalle ki. Sai in dura miki ashar.
Zagi?
Eh, da zage ki wallahi.
Kai a gidanku ba manya ne?
Ba manya.
Ka yadda ka mun rashin kunya.
Nan akwai manya nan? Akwai manya a nan? Akwai mai kakken manya a nan?
Maka wallahi ba ni da mutunci.
Ni zan gaya miki wannan mutunci. Sai nan kam miki ashar.
Ndo kam an da na kamun in.
Bari ma da mutunci. Sai na ya da wando nake tsallan hawan mulwe.
Do ina ruwa na, ni ba iska ba ne in gaya ma.
Ai ga miki ne ai. Ba manya nan da manya.
Wallahi yana faɗa wa babanmu.
Gaya masa ya.
Wallahi yana ce babanmu ka zage shi. Baba! Baba! Babanmu! Baba! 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 Ba wani ba ne ya ce mu wai mummuna kuma ya dinga zagi na waje ga gata na.
To ai ga gatan naki nan. Ga gatan naki na ce. Bari in gaya musu. Kuma da mutum ike raina halitta ba siye mukai ba. Na ce ba siye mukai ba. In kuma mutum ya isa sai ya zo ya canza mu. Siye mukai. Wallahi.
Ka zo ka je ka rama mun.
Mu je. Mu je na ce siye mukai. Mu je ki nuna mun shi wane ne. Na ce mu je.
Wajen.
Wallahi tallahi an taɓo tsiya. An taɓo tsiya a garin nan. An taɓo tsiya a cikin garin nan, mu je ki nuna mun wane ne.
Waje baba yana waje.
Mu je. Wane ne? Ba su san cewa ni a cikin garin nan waye ba ne ni suka taɓa ki?
Ka gan shi.
Eh? Ba su san cewa ke ƴan lele na ba ce aka taɓa ki? Yana ina?
Oh, ni ma a nan ya bar shi, wataƙila ya gudu ne.
Da ba sai ya tsaya ba ya gani mai zan mar. Wallahi da ya tsaya ko na lahira sai ya fi shi jin daɗi wallahi. Sai na nuna masa cewa ni nan in aka taɓa ni wallahi an jangamo jangam. An taɓo jangam.
Ba. Kana nufin ya zagi banza kenan ya gudu? Ba za ka iya ɗaukar mataki a kan shi ba, ka ce wa Allah ya masa da ya gudu da ya ga ɓacin rai.
Shi kenan sai na ɗauki mataki akan babu. Sai na ɗauki mataki akan babu. Yana ina? Baya nan. Da wa zan yi faɗa?
To ni na sa ya gudu? Ai ba ni na sa ya gudu ba. Ana wannan san ba za ka iya ɗauka min mataki ba. Ina dinga tsokana na ba ka cewa komai. Nan kaga mama na ba ta nan. Ba yiwa na da kai.
Wannan yarinyar da kake gani kake jin tsoro ita ce arzikin naka.
Wai wace yarinyar?
Murtala kenan. Ina mai tabbatar maka ba za ka fahimci komai a wannan lamarin ba domin abin sirri ne. Yarinyar nan arzikinka na jikinta. Kar ka sake wannan damar ta kuɓuce maka.
Ita wannan gurguwas?
Kwarai kuwa. Ba za ka fahimta ba ne, ba za ka fahimci komai a lamarin ba. Ai dama mun gaya ma.
A'a, alaka ta boka, ina wani arziki ga gurguwa, gurguwa saboda Allah, a'a kai ina. Kuma ni alaka ta boka, ni ma mafarki na yi da ƴar sarki. Ubanta mai dukiya har ma ya kai na gaji dukiyar. Kuma a gaskiya a haɗa da gurguwa a ga ba zai yiwu ba. Na sakakke kuma a ce min za a haɗa da maridi.
Ba za ka fahimci komai a lamarin ba. Ita ma wannan 'yar sarki ne, ba za ka gane ba. A sannu a hankali sai bayan an yi bikin arzikinka za ka ga yana zuwa ta hanyoyi daban-daban daban-daban.
Ye? Ƴar sarki? A hakan?
Ita ce dai wadda na baka labari a baya. Kuma kar ka manta, a baya na gaya ma abun zai zo ma da matsaloli. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da na karanta maka a baya. Amma idan aka yi haƙuri, ɓata zai biya.
A'a, ni fa zancen ka ce in yadda da kai akan gurguwa gaskiya da saki. Alga ta boka, ni fa ban taɓa ganin ƴar sarki mummuna mummuna ba ta da kamanni irin wannan shege ba ni kai. Ni fa gaskiya a canja mun.
Ka daina kokwanto, ka yadda da ni. Idan ka yi haƙuri ka auri yarinyar nan, wata rana sai labari.
Kai, wallahi ba zai yiwu ba.
Haba Sadiya, me zai sake faɗa haka?
Eh mana, me yasa ba zan faɗi haka ba? Tsakaninka da Allah yaushe rabonka da na saka a idona?
To ai wannan kuma ba laifina ba ne, laifin mijin yayanki ne. Duk lokacin da na zo gurinki burinsa ya ci min mutunci. Ni kuma bana son wannan abin da yake min. Wannan shine dalilin da yasa kika ga kwana biyu na ɗauke ƙafana daga gurinki.
To mijin yayana din baya son ka, ni ce bana son ka? Mijin yayana idan baya son ka ai ba ubana ba ne ba, ko ba zai hana ni tsayuwa da kai ba. Gaskiya ni raina ya ɓaci saboda ka bar ni cikin damuwa da rai.
A to ayi haƙuri. Na yi kuskure kuma in Allah ya yarda wannan abin ba zai sake faruwa ba.
Allah ya sa da gaskiya kake.
To a
To shikenan, ya gida?
Fiya lau, ya yayanki?
Lafiya lafiya.
Suna lafiya ko? Sanda zuwa ya Murtala. Sanda zuwa.
Wai ke Sadiya, wai ina hankalinki? Na yi in raba ki da yaron nan kinki. Yaron nan abin da ya sa nake nuna miki shi bai da uwa bai da uba. Tsinanne ne, bai da shege ne, bai da uwa bai da uba. Ba mamaki ma ana ruwa buk ya faɗo daga sama. Amma ke kin manne wa yaron nan. Ni na rasa dare na rasa wannan jaraba. In za a yi aure so ake a samu ɗan asali, ɗan mulki ko ɗan sarauta ko ɗan mai kuɗi ko ɗan mai karatu. Amma yanzu wannan wataƙila ma a fatsa aka sa aka fallatso shi daga ruwa. So kike in yi aure ki ki cuce mu, jama'a gari su zage mu.
Ka ga Murtala, na gaji da irin wannan wulakancin da kake min, kuma na gaji da cin zarafin da kake ma Amir. Kullum sai ka ci masa zarafi. A'a.
Ye, yanzu Sadiya dan baki da kunya dan a gaban wannan ɗan yarinyar kike duk faɗin suna na gatsal ko ba yayan ma.
Ayya illallah. To gaya min, menene sunanka in ba Murtala ba? Ko so da kake na kira ka baba?
Ina mijin yake ba za ki ce min baba ba? Abun kunya ne da ke ce min baba.
Babba.
Wannan dan mara mutuncin shi zaki duba a gaban sa ke zagi.
Dakata Sadiya. Dakata Sadiya. Ban da rashin kunya.
Ka ƙyale shi, barin yi na yau.
Na tabbata rashin kunya ba halinki ba ne. Ya Murtala.
Waye koya mata rashin kunya in ba kai ba?
A'a ya Murtala. Dama ba gurin Sadiya na zo ba, gurin ka na zo.
To.
Yanzu mu je gefe mu yi magana da kai.
To mu je. Mu je din. Mu je. Mu je gani. Me?
A kwantar da hankalinka, zan maka bayani.
Dai rashin kunya ka ni in mara kunya ne kai, ni uban mara kunya ne, bari in tabbatar maka. Zan zo kanki, zan zo kanki.
Ga wannan ya Murtala.
Baki mamake ki.
A'a, ga wannan.
A kai. Eh.
Shine ce bari in kawo ma, na san za a iya amfani da su a gida.
Yaro kai daidai. Wallahi kai daidai. Kai ina ka samu kuɗin nan in ce ko ba ɓarawo ba ne kai.
Wani irin ɓarawo kuma ya Murtala, ko ya san bana ɗauke ɗauke a garin nan.
A a a a a a kai daidai.
Ƙwadago fa na yi fa. Na fahimci cewa za ka fi ni buƙatar su, shi sa na kawo ma. Ya
Yanzu hoton ka zan samu in makala shi a ƙofar ɗaki na.
da
Dole ne fito in karo da kai.
na gode ya Na gode ya Murtala.
Kai mun daidai. Ka ga yanzu da ka bani abun ne, ka bani abun ne a burkici.
Amma yanzu ka fito ɗoɗar, ka fito min sak ɗinka. Eh, in ji bature ya turu kala.
Na gode.
Ka fito min a turu kala ɗinka.
Na gode ya Murtala.
Ka kawo ƙarshen mujadalar ka da ni akan Sadiya.
Gode.
Ina tabbatar maka kai sha'aninka za kuma ka aure ta.
Na gode. To na gode ya.
Abin ne ka zo min da shi a juye. Shi sa na zo wani lokacin sai duk sai kiɗime. Shi ka san ita rayuwa ka fito furin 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 ka ne ko kuwa? To ka yanzu ka fito ɓaro ɓaro. Kai abin da kake so ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Godiya nake. Bari in koma gurin.
Kuma ku ci gaba da sha'aninku, ku ci gaba da sha'aninku.
Ya.
Sadiya, wannan yaro na Allah ne, ki riƙe shi da kyau. In kika ci mutuncinsa to kin ci mutunci na.
Yanzu?
In kika yi masa wulaƙa to ai ban gane shi ba ne sai yanzu.
Baka gane shi ba?
Ban gane shi ba ne sai yanzu na gane shi.
Amir ne fa.
Shi ne na ce miki kin san idan na ne ina gani garara garara. Sai kin shigo. Sai an jima din kin shigo. Amma kuma zuwa in ma za ku kai dare a nan gurin ku kai.
Mun gode ya Murtala.
Eh, sai ki rufe ƙofa kin shigo. Ki rufe ƙofa kun shigo. Eh, in dai kin zo ku ko dare yayi kawai ki shigo ki rufe ƙofa.
A gaskiya abin da kake baka kyautawa. Ya za a yi yaron da ka tsana baka son ganinsa kuma ka je wajensa kana maula yana baka 'yan kuɗi kana karɓewa?
To kin ba da zaki roƙa ne? Roƙa ba roƙa ne ba. Ra'ayin kansa ne kawai sa yi miƙo min. Kuma mai da hannun kyauta baya haramun ne a kyau.
Dole ka ce haka mana. Dole ka ce haka tunda ya riga zuciyarka ta mutu, kare ya ɗauka. Zuciya ta tafi gaba ɗaya sai wallahi gara ka nemi sana'a da ka zauna kana maula, kana bin yara kana karɓe masu 'yan kuɗi.
Kai aiki kina da matsala wallahi. Mutumin nan yaron nan ganin girma ne ya sa ya bani abin nan na karɓa. Kuma ni da ban marza yaushe ba ne, ban gane shi ba ne sosai. Sai da ya zo abai ya zo min to kuma sai ya kifo. Izo abin nan a daidai. Sa na gane shi yanzu marzai na marzai na gane shi. Ta ban fahimci abin da yake nufi ba. A yanzu ba matsala la la la.
Haka ka ce ko?
Eh.
To ni kuma zan ɗau mataki. Yaron nan in ya zo gobe zan je in ja mai kunne. Kai ya ƙara baka ko ƙwandala in ba za ka fita ka nema ba ka bari.
Au ni za ki nuna wa iyaka ta wato Sadiya ba kanwata bace kenan ke.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan. Ai ko in baki wasa ba kin san Allah ki hankali fa kar ki jawo tsine miki albarka. In miji ya tsine matarsa albarka a lahira ba ta albarka.
Hey, ka tsine mun? Kai ka haife ni ko kai ka kawo ni duniya?
Mijinki ne ba ne.
Miji? Muna miji dai.
Kai ki sanyi. In yanzu kyan wannan mutum ya ɗauki wannan ya je ki kwance. Allah ya fika. Gargaɗe. Gargaɗe. Na gaje. Ya aiki. Madalla. Ba ka jin sanyin nan ranka daɗe.
Wannan AC ne.
AC.
Ai shi wannan alheri ne.
Allah Allahu akbar
Kai ma an ka saba da shi, to in baka ci shi ma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba.
Allah sarki. Shi AC din musulmi ne ko kafiri?
A'a, wato wata na'ura ce wadda ake kunna mai sanyaya gida.
Allah sarki na ji.
Kana lokacin zufa ba sai ka sa fanka ba.
Iya kwamishina kenan zaka ce.
Eh, haka ɗin ne.
Iya kwamishina.
Eh, haka ɗin ne.
Allah sarki.
Gaskiya ne.
Eh.
To Malam Murtala, ba tare da ɓata lokaci ba, wato na yi alƙawari kuma da wani nauyi da ke kaina nake so in sauke.
To. To baba.
Shi yasa na ce duk wanda 'yata ta kawo a matsayin wanda take so, to zan aura mata shi, ba zan mata dole ba.
Eh. To baba. An gama wannan ƙashi ne.
Kuma ta tabbatar min da kai take so.
Adalla alkawari ai gano ma'aikin Allah.
Gaskiya ne. Don haka ina maka albashir cewa nan da sati ɗaya za mu tafi da kai Dubai.
Eh. To. To. To ba.
Dubai wata ƙasa ce ta daular Larabawa.
To. Ayo ai ne ga ka ce da ba na da ba akwai kana wuce ladan makoli akwai wani ƙauye daba.
A to ba dan ba ne, wannan ƙasar Larabawa ce.
Allah sarki.
Wato can ne inda kamfanona suke, daga cikinsu na ware maka guda ɗaya ya zama mallakinka daga yanzu da muke magana da kai ɗin nan.
Kuma to da har da laraban ciki gaba ɗaya.
Insha Allah. Ai duk wanda ke ciki ya zama mallakinka.
To
Wanda za ka kora ka kora, Wanda za ka bar shi ka bar shi, wanda ma za ka sake kawo ka kawo, dukkan ikon ka ne.
Madalla.
Sannan kaga gidan nan da muke ciki?
Eh.
To ka kaddara kawai daga yanzu naka ne.
Ye?
Insha Allah. Shi ne wato kaman kayan gara na auren yata. Don haka na gina shi.
Allahu akbar Allahu kabira.
Sannan na uku.
Eh.
Wato akwai jari na naira miliyan 50. Ba banki za mu je ba, a'a. A kwali zan ɗauko maka su ka runguma ka yi gaba domin neman abinci ka samu abin da ka ciyar da matarka.
Miliyan nawa mai gida?
Miliyan 50.
Miliyan 50. To wai a taƙaice za ka sai awara kamar ta naira nawa kenan da miliyan 50?
Ai ita miliyan 50 ba magana awara ba ne. Wato za su zama maka ne wai kamar ɓangaren wanda za ka samu zirga-zirgar jirgi zuwa Dubai da dawowa Najeriya.
Allah,
Su shi wara wannan wani abu ne ai wanda sai dai marmari ko ra'ayi haka in ka yi matarka ta maka.
Allah, Allah sarki.
Ai shi ba sai ka so ba, ita za ta dafa maka. Ai tana da biyayya duk da kake ganin ta yata, duk abin da kake so za ta yi maka na biyayya.
Eh. To mai gida na gode.
Amma wannan kuɗi ne wanda za ka ɗan riƙa hawa jirgi zuwa can kana ɗan kaiwa komo. Ai shi kamfanin biliyoyi ne kuɗinsa ai.
An gama, an gama.
Eh, insha Allah.
Allah ya ci kan iyayenka Alhaji.
Amin.
Allah ya ci kan iyayenka baba.
Kai kuma Allah ba ku zaman lafiya da amarya.
Amin, amin, amin. Ah, za ku zaman lafiya.
Insha Allah.
Insha Allah. Eh, shekara arzikinta ina jikinta.
Ba damuwa.
Lalle in na bi ta arziki na zan kwasa da yawa. Kai a a a a. Kai wannan bokan da gaske yake yasa. Dan Allah dan Allah baka yi sauri ka fito mu tafi. Haba da Allah dan nabi.
Kai ba ni ina fa da ke mamaki da kai. Ba magana wani fito mu tafi ba tukunna. Ni ina maka zancen nan.
Eh.
Yanzu dan Allah dan annabi mutala. A ce ka matsa wa kanka dole ka ce wai kai sai ka yi auren nan. Matar ka ɗaya ma ka san zaka da ita saboda Allah sai ka je ka tara wa kanka mata. Me dalili dan Allah da annabi?
A a a. Kada ka yadda su gane ka. Yan bakin ciki.
To.
Ka shiga cikin su.
Ni din kuwa?
A to gashi. In nake dinna shiri zan auri yan mulki yar masu dukiya. Ai mai dan mai kaunata iguwa mu baya a wannan al'amarin. In ku yaki to yana cikin
Mutala, ni abin da nake magana.
Eh.
Kar ganin hadari bai sa kai wanka da kashi shine kurin abin da yake damu.
Kai baka hango abin da na hango ba ne.
To.
In ruwan ya sauko bayan na yi na murka jiki na kashi gaba ɗaya ruwa na shakkowa sai sha wanke ni zai tas.
Allah.
Kai.
To shikenan. To amma in ba
Dan kaga dan Allah dan annabi kai hanzari dan Allah ka je ka fito Allah mu tafi.
To shikenan, to na ji.
Haba.
To bari in shirya. Naga kai ma ka dan yi abin gari na sa yan riga daga ciki dai ni ma da saboda To ina zuwa.
Saboda dan sanyi ba? Kwarai kuwa. Eh.
Tashi ka gani, tashi ka gani.
Kar ka yadda su gane ka.
A to su gane ka baya zuwa.
Ana munafukai. Ha?
Bari fito.
To muna jin ka. Ai.
To ni ban gane ba. Ka ce da ni in zo da koka. Kuma ka zo ka Kano wani irin gida da ba guda haka ni ban gane matsalar abin ba.
Gidan sarki ne wannan guda.
Ina gidan sarki.
Nan.
Wallahi ni abu ne da ban mamaki. Kai kai magana.
Eh.
Na kace min wani gidan sarki ni ban ga wani bafade ba, ban ga zagi ba, kuma duk gida haka haka ne gidan sarki?
Ah, ne ka sa ido mana ya kallo. Kai kallon ya sarki.
Ai ko gidan sarkin ƙofa yafi wannan gidan kyau. Sarkin ƙofa dai.
A aha kai ayyo Allah. Ai kai mai ne kana ba da mamaki wallahi tallahi.
To shikenan.
Bakin ka baya ganin abu kai shiru.
A'a yo dole ka dole in magana ko dole kuma in tambaya.
A to na ce ka rako ni gidan sarki.
Ni da
To ba nan gidan sarki ne ka tsaya ka kallo mana.
La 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 la. Za ka dawa kai don ka ci min mutunci. Eh? Ya? Ko?
A a a a a a a ki bari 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 kai ne.
Menene to?
Wallahi.
Dawa kai ka sake zagi na.
A a a a a a mutunci ne ka ni yanzu wallahi.
Ka ce kin ga zagi na angon nan. Ka ce wani mummuna ne.
A a ya haƙuri ya haƙuri.
Wancan ma aka si aka samu na ce miki mummuna, amma fa ke kyakkyawa ce, kin fi inda kyau.
Haba.
Allah ya yi baka da rawa.
Ai ban gane ba ne.
Na gode. Na gode. Na gode. Da gaske ni kyakkyawa ce.
Allah.
A'a Mutala.
Baka da rawa.
Dan Allah Mutala ka tsaya dan Allah. Haba Mutala. Mutala.
Eh?
Ka gaya mata dan Allah a kira gimbiyar ta fito tunda ka gaya ka kira a kira gimbiyar dan Allah gaya mata ta kira mata tunda ka wa gimbiyar?
Eh. Ga kin biya kan tana tsaye, ga ta tsaye, ga ta.
Ke ce gimbiyar?
A'a, ka ji wannan. Ai ni ce ƴar sarki jikan sarki. Babana sarki, kakana sarki.
Ke
Eh, garin nan ba wanda bai san muhimmancin babana ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai kuwa, kutare,
Duk anguwan nan, duk kutaren garin nan a
wa
kutare, ai wannan wani masakina.
ƙarƙashin babana suke. Na gode. Na tafi gida.
Eh, dan wani da.
Nan ba ka waziri.
wa
Eh,
Kai, a ji ai Yalima ne.
a ga mijinki. To Yarima
eh, Yarima, Yarima ne, Yarima ne, Yarima ne, na yi kai na wallahi na kutare kuma. Ki ba, Yarima ne, ki ba uban ki Yarima mana ba wani ke kara akan sarkin dan. Kaga billahi allazi la ilaha illa huwa.
eh a'a Yarima Yarima dan Allah dan Allah Yarima kai dan Allah baka dan Allah. Wallahi wallahi Allah da.
Angon Zulai. Angon Zulai.
Zulai
Me baka dariya haka?
wallahi kiza irin wani abin ya faru sai ciki na baya da mata.
Me ya baka dariya ne?
Kina ji ko? Wai Mutala ne ya ɗauke da ya je kai wajen wai aure zai yi. To shi ne muka je muka wai hada zuwa aka zo ana wanda ce ah ya sai kuma Mutala ce min wai wato muna zuwa aka je aka ce bai ka ta fito na ce ah ya sai aka ce wai ita ce wai zai aura. Na to kai Mutala me kai ka irin wannan rigimar da Allah
To ba an ce 'yar sarki ba ce, me ya faru da haka?
ya sarkin kutare ce ba.
'Yar sarkin kutare.
Sarkin kutare in gaya miki.
Shi ko me ya kai shi?
Wallahi wani malami ne ya ce masa idan ya aure ta wai zai yi kuɗi.
Kuɗi.
Ki zama tana son kuɗi. Wai zai yi kuɗi aka ji ana abin da. Wa ga ta sarkin kutare.
Inna lillahi.
Ke yadda na san ki ɗin nan ke ga yarinyar nan.
Subhanallahi.